Kira zuwa ga bata a ɓangaren aqida, wal iyad billah, Allah ya kiyashe mu, yafi komai muni. Yad'u ila dalalatin fil manhaj. Kamar na ji kwanakin nan abun haushi, abun bakin ciki, dattijo dan shekara kusan 80 kuma shugaban ƙungiya yayi maganganu akan shugaban kasa Tinubu, yana cewa kada ya yadda a aza shi ga kabilanci. Ko ya zaɓen shugabannin tsaro ya fito ya ce dan Yarbawa ba su zaɓe shi ba, Lagos ba su zaɓe shi ba, Osun ba su zaɓe shi ba. Ya dai maganganu wanda ba daidai ba ne, ba haka ake ma shugabanni wa'azi ko gyara ko nasiha ba. To Allah da ikon shi yayi wa'annan jawabai na tsammanin ranar Juma'a wacce wuce. To sai gashi kuma jiya na ga wani audio ko in ce wani bidiyo nashi yana cewa wani ya bugo mashi waya ya ce mashi Allah gafarta malam, ka faye magana kan shugabanni, Ilisa Hamai kai magana kan shugabawa ne, kai magana kan shugabawa ne, kai shugaban magana kan shugabawa ne, yanzu kuma kai magana kan wannan shugaban kasa. Sai ce eh, ai musulunci ya yi ai wa'azi ga maza, ai wa'azi ga mata, ai wa'azi, ai wa'azi, ai wa'azi, ha ya zo akan ai wa'azi kan shugabanni. Kaga duk wani salafi da ya sayar da ake mu'amala da shugabanni sai ya gode ma Allah. A ce dattijo dan shekara sama da 70 ya kasa bambanta karatun da ake karanta da 'yan islamiyya a ajin farko. Tun duk ɗan islamiyya ya haddace hadisin al-Irbad ibn Sariya. Annabi ya ce addinin nasiha. A wata ruwaya ya maimaita har so uku, addinin nasiha, addinin nasiha, addinin nasiha. Qulna liman? Qala lillahi wa li rasulihi wa li kitabihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim. Me yasa annabi ya kawo al'ataf, ya kawo al'atifa tsakanin al'a'immatu wa ammatul muslimi? Wato me yasa manzo Allah ya bambanta yin nasiha ga shugabanni da kuma ga magarin mutane? Ai dai ya nuna akwai bambanci. Suka je amma shi bai gane bambancin ba, sai ce musulunci ya yarda a yi nasiha ga shugabanni, sai haɗa shugabanni da gama garin mutane. Haka a Bauchi shi ma na ji wani ya fito yana cewa da wani ya mai nasiha ya ce Allah gafarta malam, ka yi koyi da malaminka Dr. Ahmad Bamba, ka samu ɗalibai littattafai kana karantar da su, kuma malam a daina taɓa gwamnati. Ya dai mai nasiha uku, sai gashi ma ya bidiyo yana cewa ya ji wannan nasiha, sai dai akwai inda wancan yayi daidai, akwai inda bai daidai ba. Sai faɗa abubuwa guda uku da wancan bai daidai ba. Yace littafai kan sun karantar da littattafai, har ya zana suna littattafan da suka karantar, ya dawo kuma akan gwamnati. To shi ma nan zai gwada maka wato duk wanda bai fahimci manhajin salaf ba, to komai shekarunsa yana cikin bata, komai daɗewarsa yana da'awa. Kai maka barazanar wai ya shekara 30 yana da'awa, ba 30 ba, Allah sa ya shekarun Annabi Nuhu na da'awa. In dai bai fahimci manhajin salaf wajen mu'amala da shugabanni ba, batacce ne mai batarwa. Wai sai yake cewa wai annabawa sun yi kira zuwa ga tauhidi, sun kuma yaƙi jahilci, sun yaƙi zalunci, sun yi umarni da adalci, sun yaƙi jahilci. Sai buga misali da Annabi Musa. Wai Annabi Musa ya kira zuwa ga tauhidi, kuma ya ce Fir'auna ya daina kashe bani Isra'ila ya kuma bashi su. Tsakaninku da Allah, wannan shine manhajin da'awar Annabi Musa? Wannan ma shine manhajin da'awar annabawa? To duk wanda Allah ya fahimta da shi manhajin salaf, wallahi ya gode ma Allah. Saboda wa'annan malamai rashin fahimtar nusus da suke magana akan shugabanni da shugabanci ya haifar da sun hada talakawan Najeriya fada da gwamnatotansu, kuma har yanzu ba abin da ya gyaru, kuma haka za ta fi ba abin da zai gyaru. Da shi yasa malai yake cewa a nan cikin illolin da ake gudu wanda suke jamu mutum laifi shine farar da bata a cikin addini. Shine ce lakin shay al-jadid, baqon abu alladhi yad'u an-nas ila dalalatin fil aqidati, wanda ke kiran mutane zuwa ga bata cikin aqida. Hulɗa da shugabanni, mutunta su, girmama su, keɓance su da nasiha a ɓoye, aqidar Ahlus sunna ce. Hadisi na cikin Bukhari, an tambayi wasu daga cikin sahabban Annabi, dan me ba ku yi ma Usman wa'azi ba? Suka ce kuna nufi idan muka je muka yi masu wa'azi sai mun zo mun gaya muku? Wallahi na musu nasiha daga ni sai su. Wannan shine tabarkin sahabban Annabi, wanda Annabi ne ya dora su. Shugaba ba a yi mashi nasiha, ba a yi mashi gyara cikin jama'a, ba a daga murya akan mimbari a aika sako zuwa ga shugaba, ba a aika ma shugaba sako a media. Shugaba ana mashi nasiha ne a gaban shi, a gaban shi kuma a keɓance. In ya nema a yi mashi a gaban shi, to sai a mashi a gaban shi. Sannan ku bambanta nasiha a gaban shugaba da inkari a gaban shugaba. Shi inkari ya zama ɓoye, sai inda ruwa ta ja a yi shi a bayyane, amma ya zama kuma a gaban shi. Amma ba su fahimtar wannan saboda su karanta manhajin ba, littafan aqida da tauhidi ma ba su karanta su ba. Wannan ne yasa wani shi kuma a Kano yana kira zuwa ga Tinubu cewa ya zaɓi jami'an tsaro su shidda, biyar duk kiristoci ne, guda ne musulmi.
Ya ta maganganu har yazo yana cewa ni wato shi ya san gwamnonin da suka yi tsaye sai da Tinubu ya ci zaɓe a jihohinsu. Yace ba su ya faɗi jihohin ba. Amma ka sa abin bakin ciki wanda ke nuna malaman da ba su aqida Ahlus sunna ba, ba san tauhidi ba. Wasu yake cewa a ƙarshe suna kai kukansu ga Allah, yana kiran gwamnonin da suka tsaya Tinubu ya ci zaɓe a jihohinsu. Sai ce yana suna kai kukansu ga Allah kuma suna kai kukansu ga wayannan gwamnoni, saboda Allah wanda karanta kitabut tauhidi zai faɗi wannan magana. Kuma kwanakin nan yasa kitabut tauhidi a Kano, can da inda aka fito gaba ɗaya bai taɓa karantar littafin tauhidi ba, amma yanzu da salabawa suka hau kansu dan na kalubalance su, nace ku kawo man kasa ɗin malam wane da ya karanta da kitabut tauhidi daga farko har ƙarshe. Na faɗi sunan malaman na ƙungiya da malaman sururiya na Kano, nace ina kalubalantar ku, ku kawo man kasusuwan su suka karanta da kitabut tauhid. Ni da asani na ba malam Jafar ba, ba wani malami fitacce sananne a yau cikin malaman Kano yan sururiya da ya karanta kitabut tauhid. Sai suka ta buga kuskura kurakurai. Kaji wani ɗaya daga cikin su yana cewa suna muna kai kukan mu ga Allah, muna kai kukan mu gare ku. Wannan tauhidi ne ko shirka? Shirka ce. Kuma kwanakin ne ke karanta kitabut tauhid har ya darasi ko na nawa ne, duk ni mu taɓa sauraron shi ba, dan ni na san bai karanta littafin a wajen malaman sunna ba. Yanzu ne ake masa gori shine suka sa kitabut tauhid din. Sannan ku dubi Dr. Gwallaga, shi ma me yayi? Ya faɗi littafin dan bid'a wanda ya talata shirka a lokacin da yake maganar isti'ana, amma ya kasa raddi ga dan bid'ar wanda littafin nasa yana tattare da shirka, kuma wanda littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah aka wa raddi, amma ya faɗi littafin, ya kuma faɗi mai littafin, ya faɗi sunan littafin, amma bai faɗi shirka da ke cikin littafin ba, bai faɗi kuma waye littafin ba, kuma a gaban ɗaliban sunna. To wayannan malamai suna tallata sharri a ƙasar nan, suna kuma jefa 'yan ƙasa cikin wahala. Don wallahi duk lokacin da aka yi hannun riga tsakanin shugabanni da talakawa, ba da za a zauna lafiya, ba da talaka zai ji daɗin zama a ƙasa. Dan tuni malamai sun faɗi, idan talaka suna zagin shugabanni, to Allah zai haramta musu alkhairin shugabannin. Ya zama ga alheri a ƙasa, amma ku shiga cikin yunwa, ku shiga cikin tsananin rayuwa, ku shiga cikin wahala. Naka shugabanci na Allah ne kuma shi ke ba da shi. Duk wanda Allah ya ba a matakin ƙasa ne ko a matakin jihohi ne, a karɓe shi, musamman idan musulmi ne mai sallah, a mashi fatan alkhairi, a mashi addu'a. Amma kai malami, me ya haɗa ka da naɗe-naɗen da shugaban ƙasa zai yi? Ni an naka ciki. Kai malami, me ka sani game da sha'anin tsaro? Kai malami, me ka sani game da wanda ya cancanta ya zama shugaban sojojin sama ko na ƙasa ko na ruwa? Ina alaƙar malami da abin da shafi 'yan sanda, wa zai zama shugaban su na ƙasa? Ba ka da wannan alaƙa, ba ka da wannan ilimi, ba ka karanta ba. Da haka duk naɗe-naɗen da shugaba zai yi, in mai fatan alkhairi, Allah ba shi nasara, Allah datar da shi, shikenan. Amma wa aka naɗa, waye ba a naɗa ba, wannan ba naka ba ne. Haka an zo a jiha, duk waɗanda shugaba gwamna ya ba 'yan majalisa ya ce a tantance su, su ne za su zama kwamishinoni. Ki fatan alkhairi cewa Allah sa a dace, Allah ba su sa'a, Allah sa su zama mataimaka na gari ga gwamna. In ministoci ne, ga shugaban ƙasa. In jami'an tsaro ne, Allah ba su ikon riƙe amana, Allah sa tsaro ya inganta ta hannunsu. Shikenan abin da zaka yi kenan. In kai malami ne, ci gaba da karatunka da karantawarka. In kai dan kasuwa ne, ci gaba da kasuwancinka. In kai manomi ne, ci gaba da nomanka, nemi halalinka. Amma mulki ba naka ba ne. Alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus salata wa atuz zakata falamma kutiba alaihim alqital tawallaw ila qalilun minhum. To duk lokacin da abu yafi karfinka, abin da zaka yi wanda zai magance maka kowace irin matsala, ko ma ibada. Amma shiga sharo ba shanu, wallahi illa ce. In an duba digiri ɗinka bai da alaka da tsaro, masters ɗinka bai da alaka da tsaro, PhD ɗinka bai da alaka da tsaro, to da Allah tsaya ga abin da ka karanta ka iya. Amma ka tsalanta ga abin da baka iya ba, baka karanta shi ba, baka san shi ba, zai jefa kasa cikin rudu ne kawai. Kuma wallahi duk wani malami zai ta magana kan dan shugabanni, tun daga shugaban kasa har gwamna, ba abin da magana ta za ta haifar sai jefa mutane a cikin rudu. Da haka malam ya ce walakin na shay aljadid, abin da yake bako, alladhi yad'u an-nasa ila dalalatin fil aqidati, shine wanda yake kiran mutane zuwa ga bata a cikin aqida. Hulɗa da shugabanni, yi masu addu'a, girmama su, mutunta su, taimaka masu da Allah ya datar da su, in ana kaiwa gare su a ba su shawara, aqida ce wajen Ahlus sunna. Shi yasa babu wani littafi na aqida sai da ya tsokaci akan wannan matsala. Wal iyadu billah, yad'u ila dalalatin, kaga mutum na kira zuwa ga bata fil manhaji, a manhaji. To wannan kalma ita ɗauke ni ga wannan jawabi. Dan manhajin Ahlus sunna ba a fada da gwamnati, ba a katsalanda cikin ayyukan gwamnati, ba a katsalanda cikin naɗe-naɗen gwamnati, ba a katsalanda cikin tafiyar da gwamnati. Cire tallafin man fetur bai shafe mu ba, ba mu san dalilin shi ba. Da duk wanda zaka zo ka tsayar ga yamma mai dalili, zai ga maka ba, saboda dalilan suna da yawa. To kai baka zana shugaban kasa ba, ka ji dalilin me yasa aka cire tallafi, amma kuma hau kai kuna ta magana an cire tallafi, an cire tallafi. Kai ka ce tallafin da shi ake ta rayuwa tunda wanda an yi rayuwa lokacin da babu ma arzikin gaba ɗaya, fetur din ma an rayu.
A Najeriya cikin arziki, cikin walwala, babu ma fetur a Najeriya. Gyaɗa ce, auduga ce ake ta rayuwa, an kuma rayuwar ba a mutu ba. Da fetur din ma zai tsaya a Najeriya gaba ɗaya, za a ci gaba da rayuwar. To na me zafin kai da maganganu, ce da tallafi, ce da tallafi? Sannan Allah shine razzaku, Allah shine wanda yarzuqu wa yaqtir, yana azurta yana takurawa. Allah kuma ya ce awalam yarau annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn thumma la yatubuna wa lahum yadhakkarun. Ba su ganin duk shekara sai an kawo ta jarabawa, duk shekara sai an kawo jarabawa, ko dai so ɗaya ko so biyu, sannan ba su tuba, ba su kuma tunani. Zaka dan Najeriya can baya shugabancin Muhammadu Buhari an samu jarabawa, yanzu kuma shugabancin Tinubu an samu jarabawa. Me ake nema gare ku 'yan Najeriya? Thumma la yatubuna wala hum yadhakkarun. Tuba zuwa ga Allah, yi ta tuba, yi ta istighfari. Wallahi duk yunwa da ake da sai Allah baka koshi kai, duk rashin da ake cikin sa sai Allah baka walwala.